Inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ya halicci wato adadin watanni a gurin Allah watanni 12 ne. Tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai akwai watanni ƙwaya huɗu masu alfarma, ƙwaya uku a jere suke, shine watan Zulqa'da da watan Zulhijja da watan Almuharram. Sai kuma shi watan Rajab, shi yana tsakanin Jumada ne da Sha'ban, wanda shine ake ce masa Rajabul Fard, sabila da shi ɗaya wato shi ba a jere cikin hudun nan ya zo ba. To wannan wata yana da tarin falaloli da tarin alkhairai, musamman falala gamamme wanda Allah ya faɗa, shi yana cikin al'ashhurul hurum, wanda ana ruɓanya lada kuma ana ruɓanya laifi. Shi yasa Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikin su da aikata zunubai, kar ku zalunci kanku a cikin su da yin taksiri da takaituwa wajen aikata abin da Allah Ubangiji ya yarda da shi. Har yanzu kuma watan Rajab daga falalolinsa, a watan aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Almasjidul Aqsa, daga Almasjidul Haram zuwa Almasjidul Aqsa, sannan aka yi mi'raji da shi zuwa sammai bakwai, ya karɓo mana salloli ya zo mana da shi. To kaga a wannan wata ne. Har yanzu a watan Rajab, a wannan watan ne aka yi yaƙin Tabuka, wanda yaƙi ne wanda an sha wahala a wannan yaƙin, kuma an samu nasara mai girma, an samu alkhairi mai yawa. A nan ne aka ga sadaukarwan sahabban manzon Allah, wanda Annabi ya ce kowa ya kawo abin da za a fita yaƙi da shi. Sayyidina Abubakar ya ɗibo duk abin da yake da shi ya bayar. Annabi ya ce mai kabari a gida? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. Sayyidina Umar ya ɗauko abin da ya kawo ya kawo. Annabi ya ce mai kabari a gida? Ya ce na bar rabin dukiya na. Sayyidina Usman kuma ya kawo raƙuma 1000. Bayan raƙuma 1000 ya kawo abin da da a yi guzuri da shi wa raƙuman, sannan ya kawo abin da wanda zai hau raƙumin zai bari ma iyalansa. Ya ce ya Rasulallahi gana wannan. Annabi ya yi ta farin ciki, yana jin daɗi. Aka ce Annabi kwana ya yi yana addu'a ma Sayyidina Usman, yana ce ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yawm. Har yanzu a wannan watan ne wato ma'arakan Yarmouk, sananniyar ma'araka wanda Khalid ibn Walid shine ya jagoranci wannan ma'arakan. Har yanzu dai wannan watan yana da falaloli da yawa, yana da alkhairai da yawa da ya zo mana da shi. Musamman mu muna da wani ranar da muke warewa muke tunawa da alkhairin da muka samu na shigowar na bayyanan babban malamin musulunci na duniya, Maulana Sahibul Waqti Shaikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, wanda a wannan watan ne ya zo aka haife shi, ya kawo alkhairai, ya haɗa kan al'umman musulmi, ya yi jihadi wajen yaɗa kalman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu yawaita ibada cikin wannan wata, mu yawaita alkhairi cikin wannan wata, domin wannan wata kaman wata ne na sassabe. Manomi kafin damuna ya zo zai yi sassabe, ya yi huɗa, ya gyara gonansa, ya yi kunya, sannan ya zo wato ya yi shuka daga baya. To shi watan Rajab kaman wata ne na sassabe, watan Sha'ban kaman wata ne na shuka, watan Ramadan kuma watan da za a girbi abin da aka shuka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wannan watan ta zo sai yana wani addu'a, yana ce ga watan Rajab ya zo, Allah ya ba mu alkhairinsa, sannan Allah ya shigar da mu Sha'ban, sannan ya isar da mu zuwa ga watan Ramadan. Saboda haka mu yawaita ibada cikin wannan wata, kuma mu nisanci duk abin da zai nisanta mu da Allah. Mu yi amfani da lokacinmu da damanmu da lafiya da Allah ya ba mu, domin mu san cewa da lafiyarmu da lokacinmu duka wasu dama ne da Allah ya ba mu, wanda ɗan anjima kaɗan wannan zaman zai gushe daga hannunmu. Sannan kuma a mana tambaya akan lokutan namu da ayyukanmu da duk daman da aka ba mu mai muka yi a waɗannan lokacin. Saboda haka kar mu yi asara cikin wanda Allah yake ce mutum yana cikin asara. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Har yanzu halin da ƙasar mu Najeriya take ciki abun addu'a ne kullum, abun komawa zuwa ga Allah ne kullum, abun mu yi hisabi ma kanmu ne kullum, sabila da kaman yadda mutane suke haka Allah ke ɗaura musu shugabanni. Idan kun zama mutanen kirki, Allah zai ɗaura, zai zaɓa muku alheri masu jin kai da tausayi. In kun zama mutanen banza, haka Allah zai jarrabe ku da mutanen banza da za su gana muku azaba, su ɗanɗana muku wulaƙanci. To lallai mu koma zuwa ga Allah mu tuba, kuma kullum mu nisanci yaɗa jita-jita da maganganun da ba su da tabbas, kuma mu nisanci hura wutan fitina. Magana da bai da tushe kar a ji shi daga bakinka kana yaɗawa. Maganan da bai tabbata ba kar a ji shi, kai idan ba alheri ba ma kar a ji a bakinka. Rahimallahu abdan Qala khairan fa ganima aw sakata fa salima. Kar mu zama ambasadojin shedan. Wani bala'in ma tun kan ya same mu, mu zo mu yi ta ƙarya, mu ce ai kaza dai faru, ai an ce da ai kaza, ai an ce da ai kaza, ai an ce da ai kaza. Kamar yadda kwanan nan da akwai wani magana da ya bullo daga ƙasan Nijar, da aka samu shugaban ƙasar Nijar ya yi maganganu akan a Najeriya ana wani talala na ƙulla sharri da sauransu. To wannan ba abu ba ne wanda za a ji shi a yi ta yadawa ko a mayar da shi abin zage-zage da cin mutunci tsakanin al'umman da al'umma ɗaya ne, 'yan uwan juna ne. Mu koma mu yi addu'a, mu nemi yardan Allah, mu nemi gafaran Allah. Kuma duk maganan da bayi da tushe a guji yaɗa waɗannan maganganun, don manzon Allah ya la'anci waɗanda suke yaɗa jita-jita, maganan da bayi da asali, bayi da tushe. Ka ƙirƙiri bala'i ka yaɗa, ka ce wai an shirya wannan abun, kuma ba a shirya ba, kar a ji daga bakinka, saboda shi albala'u muwakkalun bil mantiq. Shi bala'i an rataya shi da abin da ka faɗa. In kana kiran bala'i, to bala'i dai same ka. In kana kiran alheri, alheri dai same ka. Akwai wani ƙaramin littafi da tun muna haya Islam ko muna ibtida'iya ma ake karanta mana, wai ina tsammanin kamar menene, Durusul Lughatil Arabiyya ne ko a cikin Bari Biba ne, akwai wani kissa na aqibatul kazub ne ko ƙarshen maƙaryaci, da zai fito gari ya yi ihu, ya yi ihu, ya ce, "Jama'a, ku zo ku taimake ni, kura da ta cinye ni." Sai an taru, sai ya kama dariya, ashe ƙarya ne. Sai ya sake washi gari ba ya sake, "Jama'a, ku taimake ni, kura da ta cinye ni." Sai jama'a sun taru, sai kawai ya kama musu dariya, wai ashe yana musu izgili ne. Wata rana sai ga kuran kuwa kuma ya yi ta ihu, babu wanda ya fito. Sabila da bala'i shi an wakilta shi ne da abin da mutum yake faɗa da bakinsa. Na haka mu nisanci yaɗa bala'i. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.